فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلام، وهي تحية أهل الجنة، وهي أولها سلام وأوسطها رحمة وآخرها بركة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
Muna masu cike da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da nuna murna da farin ciki ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya azurta mu da ganin rana irin wannan domin rufe karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma da sauran karatuttukan da muka gabatar a wannan wata mai albarka. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da albarkatun da ke cikin wannan wata. Abubuwan da muka gabatar a cikin wannan wata, Ubangiji Allah ka sa mana shi a mizanin alkhairi da ƙarƙashin jagorancin wannan makaranta mai albarka, domin duk abin da ya faru haƙiƙa ya faru ne da ƙarƙashin jajircewa da jagoranci na shugaban wannan makaranta, malaminmu kuma uba gare mu, Malam Tukur Lawal Abu Abdurrahman. Na muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji ƙan magabatan shi. Muna roƙo Allah ya ƙara ɗaga darajar wannan makaranta mai albarka. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya jibinci lamuran shi, ya jibinci gaban shi, ya jibinci bayan shi. Allah ya albarkaci zuri'a. Bayan nan ina ƙara miƙa godiyata ga Malam Magaji Sunna TV. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi bisa ƙoƙarin shi da jajircewar shi wajen ganin wannan karatu namu ya ci gaba, babu gazawa kuma babu ja da baya. Muna roƙo Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi shi ma. Allah kuma ya sanya aikin da yake yi akan mizanin aikin alkhairi. Muna roƙo Allah ya yafe mishi kurakuran shi. Allah ya haɗa fuskokin mu gaba ɗaya a cikin aljanna firdausi. Sa'annan kuma ina godiya ga dukkan 'yan uwa da muke halartar wannan gurin, muke jajircewa, muke halatta, domin dole idan abu ya ɗabbaƙu ya ci gaba, dole yana ci gaba ne sanadiyyar mabiya wannan al'amari. Saboda haka kuma kun nuna jajircewarku da ƙwarewarku da ƙoƙarinku wurin halartar wannan wuri. Muna roƙo Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Duk abin da muka ji a wannan guri, Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sa'annan mun gode ma Allah da ya arzurta mu da ganin wannan rana yau domin a rufe wannan karatu na tafsir. Kamar yadda aka gabatar a jiya cewa a yau za a gabatar da takaitacciyar nasiha ne, sai kuma a gabatar da takaddun addu'o'in da aka alkawarta insha Allahu za a gabatar da su a yau. To a gurguje, 'Yan uwa, ina masu ƙara jan hankali a gare mu da mu ji tsoron Allah. Mu sani cewa duk abin da kika yi na fili da na ɓoye, na sarari da wanda kike kunya a gani da wanda ba kya kunya a gani, duka wanda yake da mulki a kanki akan wannan abin duka ya sani. Sa'annan ki ringa tunawa akan cewa akwai ranar da za a yi miki hisabi akan wannan al'amarin. Da kin sani da baki sani ba, da kina ganin ya wuce da yana nan yana wanzuwa, Allah Maɗaukakin sarki dai ya san shi kuma an rubuta, kuma wallahi sai an bijiro miki da shi a ranar da dukiya ko 'ya'ya ba za ta amfanar da ke ba. Saboda haka kaɗai lokacin da muke da shi shine irin wannan lokacin yau da muka wayi gari muka gamma a cikin masu rai. To wannan ne kaɗai damar da muke da ita. In kina da wani laifi, ki tuba zuwa ga Allah. Idan kina da wani dama da zaki aikin alkhairi, ki yi shi zuwa ga Allah. Domin mu sani yanzu yau ana maganan ana kaiwa azumi na 24 ne. Abun mamaki, kamar jiya aka fara, kuma yau za mu ji an ce an ƙare shi. Azumi 24, in kika tsaya kika yi duba da kwanakin, wallahi yanda kika san kawai an zuba su ne aka kwashe. Kamar yau aka fara azumin nan, amma abun mamaki yake ji 24 kau abin ya miki wani gingiringin. So me kika aikata cikin 24n da ya wuce? In baki ba, a sauran kwana 5 ɗin da ya rage ko 6, me kika tanadan mata? Me kika shirya mata domin fuskantar rahamar Ubangiji da ya lulluɓe wannan wata da shi? Me kika shirya domin samun haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki lami lafiya? Ruwa akwai aiki a gabana, gabanki gaba ɗaya. Saboda haka a ƙarƙashin wannan zan ɗan yi wani tsokaci kaɗan akan abin da ya shafi mata a ranar Idi. Yanayin abubuwan da muka iya yi wanda yakan saɓa ma tsari na shari'a a ranar Idi. Malam ya ce min akhba'in nisa'i fi musallil Eid. Ya ce daga cikin kurakuran da mata sukan yi a wurin yin sallan Idi. Kamar yadda mun sani, ita Idi ana zuwa ne a samu guri, in ma bayan gari, in an rasa bayan gari ana zuwa a ko haraban masallaci ko wani abu makamancin haka domin a gabatar da sallah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta ma kowa, mace da namiji, tsoho, yaro, babba da ƙarami, kowa ya je, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da tukhrijal awatiq wa zawatil quduri wal huyyad wa fihi ya'tadilu al huyyad al musalla, cewa kowa da kowa ya fita, da tsohuwa da yarinya da mai haila da mara haila, kowa ya fita domin me? Ya'ani ila salatul idain, ma'ana zuwa ga sallar Idi guda biyu, idin ƙaramin sallah da idin babbar sallah, kowa ya fita. Ko da kam kina yin jinin haila ne, ko kina jinin haila, ki je. Manzon Allah ya ce wal yashhadna alkhaira, ku je ku halatta alkhairi, wa da'watul muslimin, da kuma addu'ar musulmai. Ku je a wannan ranar ko kina jinin haila. Sai ya ce wa fihi, a cikin hadisin sai yake cewa ya'tadilu al-huyyadul musalla, amma dai masu haila su bar gurin da ake yin sallah. Kina in kina haila, ko wace ce ke, in so samu ne in kika zo masallacin sai ki koma daga gefe, daga baki baki, sai ku samu guri sai ku zauna, sai ki naɗe kafafuwan ki, sai ki ci gaba da istighfari, kina hailala, kina subhanallah, kina yi, kina yi, yayin da su kuma masu sallah suna can suna yin sallar su. Amma ba daidai ne ba ki zo ke ba za ki sallan ba, kin cika sunna kin fito, amma kuma ki zo kina hayaniya, kina yin abin da kika dama. Wannan ya saba ma tsari na shari'a. Ya kamata mata mu kula, mu kiyaye. Sa'annan ya ce daga cikin ɗabi'ar da mata suke aikata abu ne mara kyau shine taswir zawatil arwah, fa hadha haramun, shine sanya wata sutura wadda wannan suturai tana kamanceceniya da sifar wani dabba. In dai a suturanki ko wani dabba ko wani halitta kin sa sutura wadda akwai siga na halitta ko zane a jikinta, to wannan suturan haramun ne ki fita da ita zuwa wannan idin ko wani abu makamancin haka. Da haka idan za ki fita idi, ki tabbatar kin ɗauki suturanki wadda take plain, wanda babu zanen halittan wani zane-zane ko wani abu makamancin wannan. Saboda haka an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, min ashaddin nasi azaban yawmal qiyama, Daga cikin mutanen da suka fi kowa tsananin azaba a ranar alƙiyama, allazina yusawwiruna hadhihi sura, muttafaqun alai, su ne waɗanda suke siffanta wata sura. Duk mutumin da ke siffanta wani zane, to wannan mutumin na daga cikin wanda za su fi kowa samun azaba a ranar alƙiyama. To ke kuma da kika je kika siya abin mai zane-zanen, kika ɗauka kika saka kanki, to ke ma za ki shiga cikin waɗannan masu wannan azabar. Da haka a ranar Idi kake ki fita da irin wannan suturar. Abu na biyu ya ce khuruji ilal musalla muta'attira wa tazhir zinataha, shine ana fita idi tare da fesa turare, sa'annan kuma ana bayyana ado da kwalliyan jikinka. Hakan shi ma babu kyau. Idan za ki fita wajen idi, ki tabbatar ba ki fita kika saka turare ba. Kar ki saka turare wanda zai zama har wani zai iya jin shi. In kin ɗauki kamar irin su kwalekta ko wani abu makamancin haka wanda za ki shafa ma jikinki gudun kada gumi ya ringa tasowa, ki ringa jin hamamin jikinki, ki ringa jin hamamin jikinki, ko kuma wanda ya ƙure miki ya ringa jin hamami, sai kika shafa wannan, wannan bai haramta ba. Amma ki ɗauki turare, sai da kika bari ma turaren boss ɗinki, turare ne wanda yake mai matuƙar tsada ga tashi, sai ki ce shi za ki fesa, ke ma yau ki fita a ce ke ma 'yar kwalisa ce. To haƙiƙa hakan na daga cikin tsinuwar manzon Allah, tsinuwar Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce wala ya juzu, hakan bai halatta ba. Liƙaulillahi ta'ala, saboda faɗar Allah Maɗaukakin sarki, wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku natsu, ku natsu a cikin gidaddajinku, kar ku ringa fita irin fita ta jahilan farko. Domin sifar da za ki fita da ita, ki fita da turare ko ki fita da gyale ko ki fita kina lankwashe lankwashe, wannan sifa ce da ke tabbatar da cewa kin shiga cikin jahilai. In aka ce sifar jahilai, yan uwa, ina son mu ringa tunawa, in aka ce miki jahilai na baya, kamar fa ki ce rayuwan dabbobi kenan, kamar ki ce rayuwan tumasanci kenan, domin ba su san kansu ba. To in kika yi kamanceceniya da irin waɗannan, ke ma za ki zama cikin waɗanda ke kanki kin zama baki san kanki ba. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana mace 'yar ado ce, mace 'yar gayu ce, amma a gida. Amma mace a waje dole ne ka kyautata suturanta. Don haka ki sani, ranar Idi ba a yarda ki fita da irin wannan sigar ba yayin fita masallaci. Ki saka suturan ki, cikakkiyan sutura, ki fita ki je ki halarci Allah Maɗaukakin sarki, ki samu addu'o'in mala'iku a wannan ranar. Amma in kika yarda kika fita, fita tabarruji, fita tsirara, kika fita kika lalata, zai zama kin lalatar da ladar ki, fitar ki ba za ta amfana da ke da komai ba. Kila ma gaba ɗaya ladan azumin da kika samu duka ta rushe sanadiyyar wannan. Zaki mamaki da na ce ladan ki za ta iya rushewa duka, wallahi za ta iya rushewa gaba ɗaya. Domin idan har ya kasance kika haɗu da ko wani namiji ko wani abu makamancin haka, ke a ranki baki yi, kila maybe ke matar aure ce, baki wannan shigar dan ki ja ra'ayin wani ba, amma kuma shi wani ya ganki kin burge shi, ya ganki yayi sha'awar, kila ma wala Allah ma ke zaki zama da zaki zama silar da zaki a rozin sha'awar bawan Allah ya fito masallaci, babu yanda zai, yana cikin yanayi, kin ja mai matsala. So a matsayin ki na mace, ko matan aure ce ko budurwa ne, fita a ranar Idi da fita rashin cikakkiyar sutura, wannan abin zai lalata miki ibada, zai kuma jawo miki fishin Allah Maɗaukakin sarki da tsinuwar mala'iku. Don haka ranar Idi yana da kyau mace ta saka suturanta, cikakkiyar sutura ta fita. Saboda haka ina gaya mana, mu mata kayan aras ne. Duk lokacin da aka killace mace, aka adana mace, mace ta natsu a gida, ta zama abin ado, abu mai kyau, wala a lokacin za a samu ribar da ba a taɓa tunani ba. Amma duk lokacin da kina tallan tangaraye, kika sakan ma yaro su, kika ɗora mai talle ya tafi, zai je ya ragargaje su ne a banza a wofi, ki zo ke babu riba kuma babu jarin gaba ɗaya. Na haka mace tana buƙatar natsuwa ne da kulawa, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta zama 'yar gayu kuma 'yar ado, kuma sannan ta zama 'yar kulawa da ita. Shi yasa tun daga lokacin da aka haifi mace take ƙarƙashin kulawar namiji. Tun daga lokacin mahaifinta zai kula da shi. Ran nan da ku muka yi wannan karatu, ko ba haka ba? An yi karatu mai zurfi akan tsabagen lagwadar da Allah ya sanya a cikin tarbiyyar ɗiya mace. To don haka tarbiyyar 'ya mace yana da matuƙar aiki gare ku uwaye.
Abin da yasa nake son in ja hankali akan wannan, dan ke uwa a gaban ki yarki za ta fita. Wallahi ki sani, wallahi ki sani, amana ce Allah ya baki. In kika bari iyarki tana fita a ranar Idi ko makamancin haka, ta fita tsirara tana yawo, tana jan hankalin wasu zuwa gare ta, tana abin da addini bai sani bai sa ba, wallahi azabar da Allah maɗaukin sarki ya tattala zai mata sai ya miki ita. Kuma duk yanda baki tunani, Allah maɗaukin sarki sai ya hukunta ki ta inda ba za ki tunani ba, domin kin saba ma tsarin addinin musulunci. Kina kallo a gabanki za ta fita tana lankwashe lankwashe, kila ma ki ce dawo in ƙara saita miki ɗan kwalinki, dawo gyalen da kika sa in ƙara daidaita miki shi a kafaɗa, ko ma babu buƙata, dan a tsarin ƴan matan mu ma za a ɗan ɗora shi ne a nan, yana tafiya yana haka, yana gyale gyale, yana lalo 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 lalo, ba za ki dukkan nan gaba ɗaya jikinta a buɗe. Haba dan Allah, ina kike uwa? Menene amfanin ki a matsayin ki na uwa? Ashe ba kya kishin ƴarki? Ashe ke ba kya kishin addinin ki? To wai uwa kenan, ina ga miji? Shi da wai shi miji shi aka sanya ya zama mai kishin ki. In ma bar da ƙarshen rashin kishi na ɗa namiji, kana kallo akan idon ka wai matarka da kai kaɗai aka ba ita ba, kai kaɗai. Allah kenan, Allah ya iya kyauta, sai ya ce daga kai sai ita, ba a yadda mace ta auri wani namiji ba in ba kai ɗaya ba. Amma wai kuma kana kallo sai ta fito kawai da kaya tight ta matse, kuma ta ɗauko gyale ta fita kawai, har ƙara ma burge ka take yi, har ƙara ma mata hotuna kake za ta fita. To wannan wani irin lalaci ne dan Allah? Kai baka kishin dan Allah, ko baka yi dan addinin ka ba, ka yi dan kanka. Ko ba za ka yi dan addinin ka ba, kai a karan kanka ka yi dan kanka. Ka ce to ta ya za a yi ni an killace ta dan ni, yanzu fa in ta fita su wane da wane, har su Sunday da su Monday duk sai sun gatta, su waye duk sai sun gatta a haka wallahi. Ashe babu kishi. Da haka ki sani, in ba a kishin ki ba, ke ki kishin kanki, domin ke addinin kina kishin ki. In miji da uwarki da babanki sun kasa kishin ki, ke ki kishin kanki a karan kanki, domin addinin ki yana kishin ki. Saboda haka fitar mace a ranan abin nan, ranan sallah a tabarruji, kuma ba sai ran sallah ba, kowace rana fita babu kyau a irin wannan yanayin. Yace wali qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma faɗar annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, la tamna'u ima Allahi masajidallah, kar ku hana bayin Allah mata su fita zuwa ɗakin Allah, walakin liyakhrujunna wa hunna talifat tafilatun. Yace ai ghairu mutaqirat, amma manzon Allah ya ce su fita, amma su fita ba su saka turare ba. Rawahu Abu Dauda wa sahahu al-Albani. Abu Dauda ya ruwaito shi, Albani ya inganta hadisin. Na haka karki sa turare, karki sa turare, ina ƙara gaya mana, karki sa turare. Saka turare tsinuwar Allah maɗaukakin sarki za ta tabbata a kanki har sai kin je duk inda za ki kin dawo. Ba fa tsinuwar uba ba fa, yau ko ce aka ubanki zai tsine miki wani anya kuwa ba za ki susuce ba saboda tashin hankali. Ya ce kina fita gidan nan na tsine miki, kina fita za ki fita. Uba fa, uwa fa, kina fita da kin taka kafan ki ƙofa gidan nan wallahi na tsine miki, zaki ce ba za ki fita ba. In za ki ƙara sati ko wata baki fita ba, wallahi ba ki fita ba, dan kin san baki taro ta baki taro da kyau ba. A'a, sai Allah ya ce in kika fita a siga kaza na tsine miki. Amma kuma wai sai ki ce sai na fita, sai ki ce sai na fita. Ai wajibi ne mu ringa tuna wannan hadisin kullum, ko karatu muka zo yi, duk inda ake karatun mata mu tuna shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sinfani min ahli an-nar lam arahuma qaumun ma'ahum siyaqun ka'adnabil baqar yadribuna biha an-nas wa nisa'un khasiyatun 'ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka'asnimatil buqt la yadkhulna al-janna wa la yajidna rihaha. Yace wa inna riha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Yace akwai fa nau'i biyu na 'yan wuta, ni fa manzon Allah ban gansu ba, babu su a zamani na. Yace amma za su zo nan gaba, za su zo irin wannan lalataccen zamanin, ga su nan muna gani. Maza Allah ya ce akwai wasu mutane waɗanda suke mutane ne za su ringa zuwa da wani irin bulali suna dukan mutane da su. Malamai masu fassarar hadisi suka ce tayu ana nufin miyagun abin nan, miyagun shugabanni. Sai wasu malamai aka ce to ci gaba, akwai mata wanda za ki ga mace tana tafiya tsirara da sutura a jikinta, amma kuma tsirara take. Saboda me? Ɗinkin mu na zamani, suturan mu ta zamani, ke shi kan shi hijabin ba kowanne aka yi daki sa ba, shi kan shi hijabin, wannan hijaban namu na zamani na roban nan da suke kama jiki, kina tafiya shape ɗin breast ɗinki, shape ɗin jikinki ana gani, wallahi bai halatta ki sa shi ba, wallahi in dai kina kishin kanki da addininki.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ne ga su da sutura amma kuma kaman babu. Ya ce karkatattu idan suna tafiya masu karkatar da hankalin mazaje zuwa gare su. Ya ce kawunan su kaman tozon raƙumi, ba fa za su shiga aljanna ba, ba za su shige ta ba. Manzon Allah ya yanke, wallahi kina cikin sifar su ba za ki shiga aljanna ba. Kar ki tunanin wai akwai wani ɗan hutu in kika ɗan aka ɗan ƙona ki za a dawo da ke ko za a sa ki tsakanka, ba za ki shige ta bane kawai. Ya ce kuma wala yajidna riha, ƙamshin aljanna ma wallahi ba su isa su ji ba, ai ba su da wannan arzikin. Allah ya ce kasi sun yi ba za ki ji ƙamshin aljanna ba. Kuma sannan ki sani ƙamshin aljanna ana jin shi ne daga nisan kimanin tafiyar shekara 500 kafin za ki fara jiyo ƙamshin aljanna. Tun daga nan ba ki isa ki zo gurin ba. Ki gaya min garin da daga nan za ki shekara 500 kina tafiya ba ki isa ba. To ba za ki je gurin ba matuƙar kina cikin masu wannan sifar. Wallahi ko mu sa ma zuciyar mu tsoron Allah, mu sa ma zuciyar mu yi dan Allah, ko wallahi ranar alkiyama za mu shiga cikin masu nadama. Za ki shiga cikin waɗanda wallahi za ki ringa da na sani, ya laita hakanatil qadiya. Za ki ringa cewa kai canki ina ma a ce tun da kika mutu ma ba a tayar da ke ba. Kuma za ki shiga kabari, za a miki azaba, za a miki azaba, ba za a sauƙaƙa miki ba. Na haka sharaɗin ki kawai yau da kika tsinci kanki cikin masu rayuwa, ki cire son zuciya, ki cire sha'awar duniya, ki cire son burge wani, ki cire son dole sai kin yi kwalliya, ki sa mara ki son yi dan Allah kawai ki huta. Dan abin da ya rage miki mutuwa ce. Ita kuma mutuwa da kin yi ta kiyamar ki ta tsaya. Haka ne? Kina mutuwa kiyamar ki ta tsaya. Allah ya ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Allah ya ce ya kai mutum, kai fa kullun cikin wahala kake, kullun cikin wannan faɗi tashin da muke yi, ai kullun cikin wahala muke ko mu ne yi wannan yi wannan. Yace Allah ya ce wallahi kuma akan wannan abin da ka tsira a rayuwarka akan shi zaka mutu, akan shi zaka riski Allah. Duk abin da kika tasa a rayuwarki kina yi zaki riski Allah ko mun nisan zamani. Ki sani akwai lokacin da famulaqihi zaki riske shi. Naka Allah ya ce fa ka tsaya ka ji fa, ya kai dan adam, kullun cikin gwagwarmayar rayuwa kake, kullun cikin faɗi tashi kake, amma ki sani a faɗi tashin nan, a gwagwarmayar nan, a nan a haka zaki riski Allah maɗaukakin sarki. Allah ya ce to fa amma man utiya kitabahu bi yamini, amma ku sani wanda duk Allah maɗaukakin sarki ya bashi hannun shi littafin shi da hannun dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannu za a mishi hisabi, hisabi mai sauƙi. Kana ganin an baka da hannun dama to kai ka san duniya ta yi kyau, lahira ma ta yi kyau. Allah maɗaukin sarki ya ce wa yanqalibu ila ahlihi masrura, nan take mutum zai waiga ya ringa kallon iyalan shi, zai koma iyalan shi na aljanna kenan, yana mai farin ciki, yana mai murna. Allah maɗaukin sarki ya ce amma wa amma man utiya kitabahu wala wara zahari, amma duk wanda aka ba ma littafin shi ta bayan bayan shi, kun san shi dan wuta in aka bashi littafi he ya cusa shi ta nan ta haka, sai ya, saboda shi tsabar bai ma son wani ya gani, he ya kullar da shi ta cikin shi, sannan ya kulla ta gadon bayan shi ya ɓoye saboda kada wani ya gani. Dan in yayi haka ba mamaki za a ga hannun, amma in ya mai haka yana tunanin ba wanda zai gani. Allah ce kun ga duk wanda aka ba ma littafin shi a haka, ya ce wallahi fa sawfa yad'u thubura, da sannan zai fara cewa na halaka, na bani, na shiga uku. Allah ya ce wa yasla sa'ira, kuma sakamakon shi kawai shine wutar sa'ir, sai ya shige ta. Yace innahu kana fi ahlihi masrura, a nan duniya ya kasance cikin iyalan shi yana mai farin ciki. A duniya idan ya ga mun zo mun haɗu irin nan muna karatu, zai ce ba su da aikin yi, ina da lokacin da zan je in yi kallo na, ina da lokacin da zan je in kalli bal ɗina, ina da lokacin da zan je in kalli series film ɗina, me zan zo in yi a irin nan, me zan yi? Wata ta ce ita wallahi tsakaninta da ƙiyamun laili har ta manta, ba ƙiyamun laili ba, tahajjud wai.
Sallan tahajjud tun tana yara lokacin da ba su iya cewa a ce su je su yi ba, don haka ita baccinta take sha, ina ta ga lokacin yin wannan. So irin wannan abin shine Allah sai ya maimaita maka da shi a ranar alkiyama. Allah ya ce wa yanqalibu ila ahlihi masrura, a nan duniya suna zuwa gurin iyalansu suna masu farin ciki da annashuwa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa wannan mutumin dole ne zai shiga wuta. Ya ce tsammanin shi innahu zanna Allah yahur, shi tsammanin shi wai ba za a tayar da shi ba. Tun a duniya aka ce kai aboki da aboki, kun san ranar alkiyama sai an yi haka. Abokai ne guda biyu, ɗaya yana bin Allah, ɗaya bai bin Allah, ɗaya kullum yana ƙoƙari wurin tunasar da ɗaya ka bi Allah, ka bi Allah, yana ƙi, yana ƙi. Ranar nan kawai in suka tashi suna ganin juna. Allah Maɗaukakin sarki tun a duniya dama suna yi, zai ce kai da Allah kiyaman nan da ake faɗi wani tada mu za a yi, wani kaza za a yi, wani kaza za a yi. To a ranar alkiyama zai gan shi a cikin wuta, shi yana aljanna. Ya ce kai Allah na gode maka. Ya ce wannan shine ranar da aka alƙawarta mana za a haɗu. Na gaya ma gaskiya, na gaya ma gaskiya. Haka zai ga bidiyon shi a wuta ana babbaka shi, kuma alhalin a duniya haka suke. Zai ce ba abin da ban gaya ma, ashe da na biya maka da yau ina tare da kai. To dan haka kowaye ke kawa ma karki yadda ki kawa da kika san ba za ta amfanar da ke akan addinin ki ba, karki yadda. Dan haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan al'amarin zai faru, zai faru, kuma wallahi tabbas zai faru. Ke ko baki yarda da kiyama ba, ai dole ki yarda zaki mutu. Haka ne? Dan jiya babanku ya mutu, shekaran jiya mamanku ta mutu, ƴaƴanki akan kucinyarki ta mutu, maƙwabciyarki kuna fira ta mutu, ƴaƴanki wane wane duk ya mutu. To kin san ke ma dole akwai ran da dole za a yi baki. Domin da babu ke. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Allah ya ce mutum ya taɓa tunanin cewa a da an taɓa wani lokaci da babu shi ba a taɓa ambatan shi ba. Ai da babu Aisha, ko akwai mu? Shekara nawa baya ba a san da mu ba, ba wanda ya taɓa tunanin ma za a taɓa yin mu ma. Amma yau ga mu har muna yawo a cikin ƙasa. Ashe akwai ran da za a yi babu mu. Haka ne? Akwai ranar da duniyar za ta yi babu mu. Da haka ki tsaya ki natsu, ki natsar da hankalinki, wallahi ki bi Allah. Ki tsaya ki bi Allah. Ki tsaya ki bi Allah, ba ki da abin da yafi wannan. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Da haka abu na uku ya ce shine al-khuruj ila al-bahr waqtil khutbatul Eid. Yayin da aka gama Idi mun san ana yin khutba ko? To wannan lokaci lokaci ne mai tsada, bari in gaya mana. Galibi mata ana gama sallah ki ga takaka takaka haya haya, dama wata da ita ba sallar ta fito da ita ba, wata ta fito da danganin wanka kawai, ta fito da dan ta ga wankan abokanta, dan ta ga kwalliyan kowa. To idan shine essence ɗinki, ba ki da lada. Ranar Idi malamai suka ce la yanbaghi fa baqa'uha fil musalli astar laha wa afidu fa fi tasmi' qala Allahu qala rasulu fa hiya tasma qala Allahu qala rasulu. Yace anan a haka ranan alkiya, ranan Idi kai, ana son mutum ya fita idan ya je sallah aka gama sallah, kar ki da ki tashi, ku natsu a gurin da kuke zaune, saboda ki ji abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. In kika ji kuma ki samu ki aiki dan ki gyara gobanki. Dan haka babu kyau ana gama sallah a tashi ai ta hayaniyan nan, bai da kyau. Na haka abu na huɗu ya ce adamu taswiyatu saffi wa hadha khata'un, shine rashin daidaita sahu. Yace wannan kuskure ne. Faqad qala Nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce sawu sufufakum, ku daidaita sahunku, fa inna taswiyatu sufufi min iqamati salah, domin daidaita sahu na daga cikin tsayuwar sallah. Da haka abin da na fahimta game da in aka ji sallan Idi, za ki ga wannan ta waskace nan, dan ni ya kaina wannan idin ni dai sahun mu ma ban san inda ya kalla ba. Wallahi wani sahun yayi haka, wani sahun yayi haka, gaban ki nan wata ce inda ma fa za ki sa goshin ki ma a gurin sallar babu. Da ƙyar kina in kina sallah in so samu ne kin ingiza ta gaban ki kafin ki samu ki yi sujud. Sahu ake so ki yi, idan babu sahu to sallar ku bata yi ba. Da haka wannan zuwan da ake a cunkushe a guri ɗaya, a harhaɗe a guri ɗaya, a yi ƙoƙari a gyara. A nan muna da 'yan agaji, don Allah a yi ƙoƙari a jajirce wurin daidaita mutane a irin wannan lokacin. A jajirce kuma sannan a yi ƙoƙari wurin fitar da waɗanda ba sa yin sallah, masu jinin haila daga cikin masu yin sallah su koma waje, ko da a ce kam cikin jagororin ne. Da haka wannan na daga cikin abin da zan yi magana a kan shi. Muttafaqun alaihi min hadisi Anas radiyallahu anhu, hadisin Anas ya ruwaito shi, Allah ya ƙara mishi yarda.
Wannan kenan a taƙaice akan abubuwan da za mu yi magana akan abin da ya shafi fita a ranar Idi. Ina fatan dukkan mu abin da muka ji Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Sa'annan a jajirce, a dage, a jajirce, a dage, a jajirce, a dage a sauran kwanakin nan, a yi ibada, a yi ibada, a yi ibada. Abin da Allah ya sare miki ki yi, kar ki sa sanya, kar ki sa wasa. Abin da Allah maɗaukin sarki ya baki ikon yi, ki aikata shi a wannan rana. Ubangiji Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.